Ofishinsa na je domin ya gyara halinsa, amma bai gyara.
Ai ranka ya daɗe, birni ya kamata mu kai ƙararsa wajen magabata ko kuma mu duƙufa wajen gaya wa Allah.
Za mu gaya Allah domin ya mana ya kare mu daga zaluncin wannan alƙali.
Yanzu haka so yake raba aure na da matata bayan muna son juna. Mun nemi a bani su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe, ka ji yahudanci.
Shi kai za mu yi magani.
To shi ke, na gode ranka ya daɗe. Na gode. Ranka ya daɗe, rana ya kamata mu sa mu je ni da kai mai wa'azi ko zai yanzu ya ɗauka.
Za mu sa ranar Juma'a bayan an sauko daga masallaci sai mu je mu yi wa'azi. Yawwa, za mu.
Allah ya taimake ka, ai sai da na faɗa musu. Duk cinikin da za su yi babu sanin ka, aikin banza suka yi.
Bari in shiga gida in rubuto maka takardar sammaci ka kai masu. Zan ƙwace gonar kuma sun ci su tara.
Allah shi taimake ka. Daman na gaya musu maganin su gashi nan, ai za su ga abin da zai biyo baya. Ba ne ma suke har za su zage ni ba.
Sammaci an tura wasu a garin nan. Cincin gona suke, ɗan wanka ya musu magana suka zage shi.
Lalle sakacinka ne janyo maka, ka taɓa gani an nuna alƙali balle zagi? Wannan sakacinka ne. Mai gida, na ce maka yau zan fita, ka bani 5,000, na ji shiru.
Ki haƙuri, bari in gama kammala wannan aiki.
Haba ɗi gudu sa gudu, lafiya namijin mazaje, lafiya alƙali mai maida gidan uban wani ya zama kango, lafiya alƙali mai sa ai dole.
Uwar gida ta kaina, matata ke.
Ni da nake neman 5,000 na samu 10,000, gobe ma ƙarawa zan.
Ranka ya daɗe, barka da fitowa.
Ɗan wanka, za ka ji ko?
Ai manya ba sa laifi.
Abin da ya sa ka ganni ina cikin nishaɗi, matata ce ta faranta min, don duk wanda ya baƙanta mata, zan iya ɗaura kowa. Ga wannan ka kai wa Kulu. Ka ba ta ɓoye, ban son kowa ya gani. Kuma ban son raba auren sai sati mai zuwa.
Allah ya taimaka ma, Allah ya baka nasara. Sai an jima. Mai gidana yana matuƙar alfahari da ganin ki. Kuma ke ma za ki yi matuƙar farin ciki da ganin shi.
Na gode da irin kyautar da yake mini. Maigidana ko 1,000 bai taɓa bani.
Inda kika amince za a ringa baki kyauta akai-akai.
To a tursasa shi ya sake ni.
Mai gidana zai sa a tarsasa shi ya sake ki. Bayan kin gama idda kuma zai aure ki.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Na ga ba kya sakewa da ni ne.
Ni fa ina tsoro.
Ai mace mai zama da mai shari'a, ai sai ta yi haƙuri.
Ko kana kishi ne?
Ai juyin mulki za mu yi mai. Daga nan in na mai sai dai kawai ya ji mun yi aure.
Ni fa ina tsoron mai shari'a.
Ai in ya san wata bai san wata ba. Na san abin da zan mai.
Ranka ya daɗe, ya kamata a yanke musu hukunci mai tsanani don su kame kuransu.
Allah ya mishi. Mace ta zo wuce kana faɗin bani da sassauci, kuma yanzu na ganta ina son ta, kana ganin in na je wajenta za ta so ni?
Allah ya taimake ka. Ai ko mata aure ce za a san yadda za a yi a sake ta ka aure ta.
Dan wanka ka san tsiya. Yanzu abin da za a yi, ka bi ta ka nemo mana gidansu.
Ai ko mata aure ce tun da kuka gani kuna so, ai dole a sake ta.
Ni wakilin ma'aikatan shari'a. Ni kuma babban alƙali. Na zo ne bincike akan shari'ar alƙali Sallau wanda kuka ce yana zalunta ku.
Mun yi farin ciki yara, kuma muna murna. Za mu jaddada gudunmawa a kan wannan abu da za ka yi.
Duk wata gudunmawa da kake buƙata za a baka don ka yi bincike a kan wannan. Tare da addu'ar Allah ya ba mai gaskiya sa'a kuma Allah ya taimake ka. Amin summa amin. Gaba ɗaya ni da ku za mu je kotu, mu ga kuma yadda yake shari'a. Daga nan kuma za mu fara yanke hukunci a kansa.
A je sai a ba shi wajen
Yau muke 22 ga watan 8, shekara ta 2016. Yau za mu saurari ƙarar da Laure ta kawo a kan mijinta Sadi, tana neman saki.
Malam Sani, za ka sauwaƙa wa matarka ko kuwa?
Ya mai girma mai shari'a, ni fa har yanzu ina son matata.
Amma kana son ta ka zo ka bar ta ta zo nan wajen? Dole sai an raba wannan auren.
Ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu ta yi mana adalci.
Ni na ɓangaren nake. Kotu dole ta raba wannan auren. Na ga ba ku dace da juna ba. Don gudun afka musu.
Ina so kotu ta bani dama domin in daina zanta da matata.
Bayan taron 9,000 da za ka ba matarka, za ka ba kotu 3,000 na ɓata mata lokaci. Za ka rubuta kotu takarda ta yanke mu'amala da ita, babu kai ba ita. Me shari'a na gaba?
Yau za mu saurari ƙarar Alhaji Shitu da mai gona da suka kusanto wannan kotu mai albarka.
Kun yi ciniki babu sanin alƙali.
Kuma don haka yaron alƙali ya zo kun zage shi, don haka kotu ya ta yanke muku tara kamar haka.
Ya mai girma mai shari'a, ina da magana.
Yi min shiru. Wannan shine laifinka na uku. Tara ta farko, biyan fili babu sanin kotu 30,000 ne. Tara ta biyu, zagin yaron alƙali da yin faɗa da aku da shi 15,000. Sai ta ƙarshe, yin magana a lokacin da alƙali yake magana 50,000. Sai mai gona, tararsa ya kira mai siyan fili babu sanin kotu 50,000 ne. Tara ta biyu, karɓar kuɗinka da kai ka sa a aljihu ba tare da sanin kotu ba 20,000. Jimlan kuɗin 70,000 ne, a kawo su kafin alƙali ya tashi daga kotu. Idan suka kwana akwai kuɗin ruwa da ya samu kai. Ina fatan ka zo mana dan da.